Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 35. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Aliyu ya jawo ta har sai da ta faɗo jikinsa. Ya saka hannayensa ya rungume ta, da ƙarfin tuwo take son ƙwatar kanta. Sai dai hakan ya gagara, ba ta son wani ya girma ya gansu a haka saboda kimar da take da ita a idon ma'aikatan gidan. Ba za ta so hakan ya faru ba, ta kuma kasa buɗe baki balle ta ce ya sake ta, sai kawai hawaye ya ɓalle mata. Allah ya taimake ta sai ya ɗauke ta cak ya dawo da ita cikin ofis ɗin, ya sa makulli ya kulle ƙofar. Kujera ya jawo ya ɗora ta a kai yana maida numfashi, tsaye ya sake yi a kanta, ya zuba hannayensa cikin aljihun wandonsa yana sake ƙare mata kallo, kai ka ce ranar ya soma ganin ta. Ita kuwa tana zaune sai ƙananun hawaye take. Ya sake taku biyu ya matso gabanta, cikin wata irin cool voice ya ce da ita, "Fadila, please stop crying. I can't take it anymore. I know shirun wanda aka ma laifi I know shirun wanda aka ma laifi yake nufi. I know ki hukunta ni kawai Fadila, ki min hukuncin da kike ji shi zai sa temper ɗinki da kike ji game da ni zai tafi. Zan iya ɗauka, na san duka girman laifina ne ya jawo min. Amma Fadila, kin ja bakinki kin yi shiru, kin ƙi cewa komai kwata-kwata. Why, please?" Ya haɗa tafukan hannayensa. "Ko zagina ne ki Fadila in za ki yi magana, in dai kuma hakan shi kaɗai ne hanyar da zai sa ki huce. Ko duka na ne ma kike so ki yi, in dai shi zai sa ki huce, I'm ready, Fadila." Ko ɗaga kai ta kalle shi bata yi balle ya sa ran za ta ce wani abun, haka nan take masa. Kowane lokaci ya tsani shirin nan nata, yana ci masa tuwo a ƙwarya. Ya fuskanci babu ta yadda za a yi su fuskanci juna, babu ta yadda za a yi ya samu abin da yake buƙata matuƙar ya barta ta ci gaba da yin shiru, bayan kullum bai cikin nutsuwar shi duk ta sanadiyyar ta, duk ta sanadiyyar ƙaunar da yake mata. Bayan haka yaushe ba shi da muradi sai nata. Ta riga da ta gama kashe masa jiki da ƙwayoyin sonta da bai taɓa tsammanin akwai kalarsu a duniyar mu ba. Banda time to time yana ganin ta da yana tsammanin tuni ya daɗe da zaucewa. Yana tare da ragowar matansa, amma ita yake ganin zai ci abinci amma sai ya buɗe hotonta cikin wayarsa. Fakaice yana kallon ko da su Salima na gun sanda zai samu ya iya ci. Sannan zai iya samu ya iya ci. A yau dai ya ci alwashin ba zai ƙyale ta ba sai ya ji ta bakinta. Ba zai bar ta ba sai an yi ta ta ƙare. Ya jawo ɗaya daga cikin kujerar ya zauna a gabanta. Gwiwarsa na manne da ta yi mata kane-kane, ya hana ta ta ko motsa, duk da lokacin da ta yi yunƙuri sai ya maida ta ya zaunar. Idanunsa sun kaɗa jajur. "I promise, ko da yau za mu kwana a nan, in dai baki ce min komai ba, na shirya hakan, ni ko ke, babu inda wani za ya motsa. Kin sace min farin ciki na. Any moment in my life I'm feeling I'm lonely. Ina jin na rasa komai na rayuwata. Why? Me yasa ba za ki yafe min ba? Na sani I let you down, I made you frown. Na sani I don't deserve forgiveness, but I want you to see the depth in my apology. Just listen to me. My heart, it has been torn apart, broken, but it still beats for you. Ina son ki Fadila, ina son ki. Ba ka so na, stop saying it, Aliyu. Already ka riga da ka gaya min ba ka so na, ba za ka so ni ba ko a nan gaba. Kada na yi tsammanin za ka so ni. Ka manta Aliyu, ka manta duk wanda ya ce baya son ka da safe ya dawo da yamma ya ce yana son ka, he does not mean what he said. Yana nufin wani abu ne na daban, ba son ka ba." Sake yana kallon ta, bai taɓa tsammanin tana da baki har haka ba. But at last ya ji daɗi, ya ji daɗi da yau ta bakinta ya gaya masa wani abu da ta ƙunshe cikin zuciyarta game da shi, don haka yana ganin dama ce ta samu gare shi. Hannayenta ya kamo tana ƙoƙarin zamewa, hakan bai dame shi ba, ya riƙe hannayen gamgam. "Duk abin da kike tuhumata da shi na amince na aikata ɗin. Annabin ma ya umarce mu mu yi soyayya saisa saisa don za ta iya juyewa ƙiyayya, hakan nan ya umarce mu da kada mu zafafa ƙiyayya don wata rana za ta iya zama soyayya. Na mance da hakan, na tozarta kyautar da iyayena suka min, shi yasa yanzu Allah ke mani hukunci. Na manta da cewa babu wanda ya san gobe sai Allah. But now Fadila, I identified my mistake. I made so many mistakes. Sai dai ki zama mai afuwa, safiya, yafiya, rangwame da sassauci." Ta sake zame hannayenta da sauri ya kama su. "I love you, I love you." No Fadila.
Ta faɗa hawaye na zirna a kumatunta. Ba ka so na Aliyu, ba ni kake so ba, jikina kake so. Don me yasa da can baka kusance ni ba sai da na yi amfani da wani abun? Don me yasa ba ka so ni ba sai da ka kusance ni? Ina buƙatar amsoshin waɗannan tambayoyin, Aliyu. Ta ƙara shi faɗa a ɗan tsawace wadda kanta bata san ita ta yi ba balle Aliyu da ya zuba mata ido haɗi da sakin hannayenta ba tare da ya sani ba. Kafin ya ce komai aka yi knocking ƙofar ana faɗin, "Yau kuma me muka samu a ofis ɗin namu? Anty Fadila ta rufe mana ƙofa," cewar Fauzi da yarinyarta da ke taya ta knocking ƙofar. Kasa motsi Farida ta yi ko da na yunƙurin goge hawayenta ne. Cikin rashin kuzari ya isa ƙofar ya buɗe. Fauzi ta kalli Fadila da Aliyu tana son tuno inda ta san fuskar. Sai ta saki murmushi tana komawa baya. "Oh sorry, na katse ku ko? Ku gafarce ni." Ta juya za ta wuce tana murmushi. Anty Fadila, Iman ta ce a tare da kukan nan. A rage kukan nan, duk da ta sani na soyayya ne. Aliyu bai san sadda ya ce bayar Allah don Allah sai ya zama laifi don mutum na tsananin son matarsa don kawai. Zumbur ta ce, "Ni ɗin ma ban ce laifi ba ne." Fadila ta katse shi da sauri. Dariya Fauzi ta sake ta gyaɗa kai bayan ta gama ƙare musu kallo. "Wow, salon soyayyarsu abin sha'awa ne. Ya burge ni hakan. Well, ko ma dai menene, na ga zallar son junanku cikin ƙwayar idanuwanku. Allah ya bar soyayya." Ta yi gaba da kama hannun Iman da tuni ta yi gabanta tana ta tsalle tsallenta ta nufi ofishi da za ta kai aikin da take yi. A sanyaye ya koma gabanta ya tsaya ya zuba wa ƙasan ofis ɗin ido wanda ke shimfiɗe da terrazzo. A hankali ya saki hannayen nasa ya tsuguna a gabanta tamkar mai kama ruwa ta yadda zai iya gano fuskarta sosai, don kuwa kanta na duƙe tana sharar ƙwalla. Tana sharar ƙwalla. Fadila shiru ta yi, ya sake cewa, "Fadila, kin daina sona ne?" Nan ma shiru. "Fadila, kin daina ƙaunata ko?" ya faɗa cikin ɗan fusata. A zafafe ita ma ta mayar masa amsa. "Amsa kake son ka ji?" Daga ƙira gidansa ya yi idanunsa na kanta. "Yes, na daina son ka, bana son ka. Kai a daɗin ma ba son ka nake ba, ban fahimta ba ne sai yanzu," ta faɗa kanta tsaye ba tare da kawaici ba. Lumshe idanunsa yana jin raɗaɗi saukar kalaman cikin kunnuwansa kamar ana soka masa mashi. Kusan wannan ita ce kalma mafi muni da ya ji wadda ya jima bai ji irin ta ba. Mace ta farko da zuciyarta ta soma so don raɗaɗin kanta, don raɗin kanta, ta kuma yi mata wani irin kyakkyawan masauki can cikinta, tunda Allah ya gina ta irin masaukin da bai taɓa buɗe wata mace ko da bakin ƙofarsa ba. Yau ita ke furta masa ba ta son sa, kalmar da tunda yake babu wata ƴa mace da ta iya taɓa furta masa ita sai ita ɗin. Wani ɗaci na kalmar ƙiyayya da aka gaya masa ke ratsa zuciyarsa, sai ya ga ba shi da wani matakin da zai ɗauka saboda haka ita ma ta ɗanɗani makamancin wannan ɗacin kuma wanda ya fi shi. Sai dai yana son tabbatarwa da kansa da gaske ne ba ta son sa. Ya buɗe idanunsa ya zube space a kanta. Har yanzu kanta na ƙasa tana share ƙwalla. "Fadila," ya kira ta cikin wata iriyar murya. Bata amsa ba, haka nan bata kalle shi ba. Ta sani babu abin da bai so irin shirin nata. "Fadila," ya faɗa cikin ƙaraji. Bata san sanda ta ɗago kai suka haɗa ido ba. Da sauri ta yi ƙoƙarin mai da kan nata, amma sai ya fita hanzari. Da sauri ya riƙe haɓarta ya ɗago kan nata. Not dan. Ki kalli ƙwayan idona ki gaya min baki so na, I promise zan ɓace daga rayuwarki kamar yadda kika min alƙawari ke ma. Ta sani ƙwarai Aliyu kaifi ɗaya ne, yana aikata duk abin da ya furta komai tsananinsa. Tashin hankali da tsantsar rigima da take hangowa yanzu a ƙwaryan idanuwan Aliyun ba kaɗan ba ne. Ko ba ma haka ɗin ba, tana jin ko kanta za a sanya gabas a ɗora mata wuƙa ba za ta iya kallon ƙwayar idanunsa ta ce ba ta son shi ba. Ita kanta ma ta san ta yi wa kanta ƙarya ko da ta faɗi hakan, wannan ma wasa ne. Ko motsi kasawa ta yi don ta san abin da yake buƙata ɗin ba ƙaramin girma ke da shi ba a gunta. Ina jira Fadila, ki gaya min ba ki so na kamar yadda kika faɗa ɗazu. Shiru dai ta kuma yi ɗin ba ta da abin cewa, ya sa yatsunsa ya sake ɗago fuskarta sosai. Still dai ta ƙi yarda su haɗa idanuwa. "Fadila, ni na sani kina sona, kina ƙaunata, amma me yasa ba za ki yafe min ba? Me yasa ba za ki manta komai ba? If you are not willing to forgive someone, then you don't truly love them. Fadila, silence the mind and hear the heart. Ina son ki Fadila, ina son ki har ban san adadi ba." Cikin muryar da ke nuna alamun karaya ta ɗago kan nata ba tare da ta dube shi ba ta dawo da tambayar ta ta ɗazun. "Na gaya ma ba ka so na Aliyu, jikina kake so." Cikin ruɗu ya sake kamo hannayen nata da ta saɓule ya riƙe gam. "Wa ya gaya miki haka ne Fadila? Who told you? Ni na gani da idona. Baka so ni ba Aliyu sai da ka kwanta da ni." Bai san wannan kalmar da ta je da take furtawa, bai san sadda ya zauna dirshan Ba a ƙasan ofis ɗin. Wallahi Allah Fadila, idan ba tare muka fara son juna ba, to da kaɗan kika riga ni. Wani kurman so nake miki Fadila, ki yadda da ni ba tare da ni kaina na sani ba. Zuciyata na son ki ba tare da na san hakan ba. Na sani kuma na zaci haka dama za ki zaci cewar jikinki nake so, saboda ban tashi sanar da ke ina son ki ba sai a wannan gaɓar. Ba ni da kalmar da zan kare kaina da ita, amma abu ɗaya ne zai tabbatar miki da gaskiya ta, abun kuwa shine ki amince ki dawo gidana Farida. Wannan shi zai sa ki tantance wani irin so nake miki. Za ki gane, za kuma ki fahimci ba wani abu ɗaya nake kwaɗayi tare da ke ba. A'a, ke ɗin gaba ɗayanki nake ƙauna, nake so Fadila. Na miki alƙawarin ba zan sake taɓa ko da yatsanki ba har sai kin nutsu kin amince da soyayyar da nake miki. Fadila, na sani ni da bakina na ce miki ba na son ki, amma wallahi Allah shi ne shaidana. Ba haƙiƙanin abin da ke zuciyata ba kenan. Ban taɓa jin ƙinki a zuciyata ba daidai da ƙwayar zarra. Wallahi Fadila, da ba na son ki ba zan aure ki har na iya zama da ke ba. Ba na iya zama da abin da zuciyata ke ƙinsa. Mata nawa ke so na, mata nawa aka kawo min a take na ƙi su, amma Fadila na amince na aure ki, na zauna ƙarƙashin inuwa guda da ke. Nake ci da ke abinci da hannayenki suka sar nake cin abincin da hannayenki suka sarrafa shi. Nake buri da muradin sha daga abin da hannunki ya haɗa. Nake kuma kwanciya bigire ɗaya da ke ƙarƙashin rufin kwanon ɗaki guda. Fadila, kalli ƙwayar idanuna, na tabbata sun isa amsa gare ki. Ban iya ƙarya ba Fadila, amma karo na farko da na fara yin ta a rayuwata, na bugi ƙirji na ce ba na son ki. Bayan na san ba haka ba ne, na ce ba zan so ki ba. Ba da wata rana kada wata ko da wata rana ne, bayan ban san gobe ba. Ba wanda ya san gobe sai Allah. Gashi yau wata rana ta zo na riske ki. Kin ƙaryata ni kuma ni ma na ƙaryata kaina da kaina. Ya yi shiru, idanunsa na kanta yana mai da numfashi. Gaba ɗaya ya gama da ita, ya lalata mata dukkanin tunaninta, ya tarwatsa duk wani mummunan tunani, zato da tsammanin da a da take da shi a kansa. Maimakon haka ma sai wata sabuwar ƙauna da soyayya tasa da ke ratsa har jinin jikinta. A hankali take fasa ƙashi tana malala har zuwa ɓargonta. Jinta take kamar ba a duniyar mu take ba. Abin da ta jima ta jima tana bege da yaƙin samu, gashi yau a gabanta. Yau ga Aliyu zaune dirshan a gabanta. Yau ga Aliyu zaune ya zamo kalar tausayi a ƙasan ƙafafunta bayan babu abin da ya rasa a rayuwarsa. Soyayyarta kawai yake nema. Aliyu nan da ke bata tsoro, Aliyu nan da ke da girman kai, aji da kuma kwarjini. Yau shi yake roƙon soyayyarta. To ita kam idan bata sallama ba ta yi haƙuri, ai ta yi wa Allah butulci. Me take nema dama idan ba wannan ɗin ba? Ta san wasu daga halayensa sarai kamar yadda kowa ya shaide shi bai iya ƙarya ba, shi ɗin kaifi ɗaya ne. Da ko gaskiyarsa ba za ta faranta maka ba, hakan bai dame shi ba. Cikin cool voice da wani irin kunya da nauyi kanta a ƙasance ta ce, "Na yafe maka domin ya wuce." Lumshe idanu ya wani sanyi na kwarara cikin ransa, ji yake kamar an masa gafara da bushara da aljanna. Me ya fi so daɗi, me ya fi ƙauna faranta rai? Amma duk da haka yana neman ƙarin bayani. Ya buɗe idanunsa ya sake watsowa cikin gwiwoyinta. "Fadila, kalmomin da zan miki godiya da su na tabbata sun yi kaɗan. Ba ni da su, sai dai na kwatanta yin hakan don ba ni da abin da zan iya saka miki da shi. Ina gode, na gode, Allah ya miki sakamako da aljanna, but I need more Fadila, I need more. Please tell me kina so na, kina ƙaunata, kuma za ki zauna da ni kuma za ki koma gidana." Kafin ta ce komai aka sake knocking. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi. "Please ka tashi daga ƙasa ka koma kan kujera, za a iya shigowa a ganka a haka fa." Ya noƙe kafaɗa, ko matsawa bai yi ba, yana ci gaba da kallonta. "I don't care ko waye ma zai ganni a haka, a gaban Fadila ta nake kuma ta cancanci komai har ma fiye da hakan. Idan tana so ne ma na kwanta ta dinga taka gadon bayana tana tafiya, I'm ready if I can make her happy." Dariya ce ta wuce mata, ta sa tafin hannunta tana ƙunshe bakin. Ya kalli ƙwayar idanunta da suka sake yin kyau da ‘yar ragowar ƙwalla a ciki wadda ta sa shi ya koma kamar oily eyes. Ya ɗage giransa, "Oh, kina tantama ne? Let me show you." Tuni ya soma ƙoƙarin rubda ciki a ƙasa, bata san lokacin da ta kama hannun shi ba tana ƙoƙarin kana shi. "Bana so, no Haidar, I trust you." Ya bi hannun nata da kallo. Yanda ta riƙe masa hannu da tattausan hannunta, ganin yana kallon yadda ta riƙe shi sai kunya ta kama ta.
Ta yi saurin janye hannun haɗi da yin ƙasa da kanta tana murmushi, shi ma murmushin yake, sannan ya nufi bakin ƙofa ya buɗe. Fauzi ce har ta dawo, ta ce cikin fara'a, "Ina fatan kun kammala, ban sake katse ku ba karo na biyu. Duk da takardu kawai na shigo ɗiba, zan wuce gida." Ya sa hannu ya ɗauki baby Iman da ke ta miƙa masa hannu tana masa dariya tamkar dama can ta san shi. Ya soma mata wasa, bai ce mata komai ba sai hanya da ya bata ya ce, "Bismillah." Yana ji tana tsokanar Fadila haɗi da yi mata sallama. "Yau dai ban sani ba ko a nan ofis ɗin za ku kwana ke da ogan?" Cikin murmushi ta mayar mata, "Haba Fauzi, gida za mu yi yanzu kuma ma." Ya sauke mata Iman haɗi da zurawa yarinyar 5000 cikin awarwarayenta da ke hannunta. Yaro ba wayo, sai kallon kuɗin take game da ƙoƙarin zaro su, tana ganin su kamar abin wasa ne. Yana ta murmushin son yara na daɗa kama shi. Fauzi ta masa godiya, shi ba ma'abocin son a yi masa godiya ba ne don ya yi kyauta, don haka bai ce komai ba, ya ɗauki kansa ya maida kan Fadila da ke ƙoƙarin miƙewa don haɗa kan komatsan da niyyar tafiya gida. Wani jiri ya ɗebe ta, duhu ya gilma idanunta, ta yi baya luza ta faɗi cikin zafin nama. Ya ƙaraso gare ta ya mata kyakkyawan masauki a cikin faffaɗan ƙirjinsa ya ce, "Subhanallah." Fauziya da ke yunƙurin jan ƙofar ta dakata gami da juyawa. "Sannu Fadila, jirin ne dai dama." Da mamaki a fuskar sai kalli Fauziya. "Dama jiri take yi wallahi, tunda ta dawo aiki take fama da shi, kullum haka take matuƙar ta yi dogon zama ko zirga-zirga. Na yi zaton ma ta gaya maka, don na yi na yi da ita ta je ta ga likita sam ta ƙi, don ko jiya sai da ma na ɗan riƙe ta na wasu mintuna sannan ta zama normal." "Thank you," ya ce ya maida idanunsa kan Fadila wadda ta sake cusa kanta cikin ƙirjinsa tana shaƙar daddaɗan ƙamshin da jikinsa ke yi. Daɗi ƙamshin ke mata sosai, kamar su dawwama a haka. Haka take ji. Maida ta ya zauna saman kujerar ya haɗa mata dukkan takardun da take buƙata ɗin cikin handbag ɗinta ya ɗauka, sannan ya zo ya miƙar da ita ya rungume ta a kafaɗarsa yadda za su iya tafiya a hakan. Ganin ya nufi ƙofar alamun ficewa za su yi sanya Fadila zaro ido. "Haka za mu fita?" Ya dube ta. "Yes, ko ya yi miki kaɗan na ɗauke ki ne?" Ta kuma zaro ido cikin maraicewa ta ce, "No please, ka cika ni ka ban jakar. Ai na daina jin jirin, zan iya tafiya da ƙafata." Girgiza kai shi ma, "No, ba zan iya barin ki ba. Ba zan bari ki sha wahala ba in dai ina tare da ke. Ko ki bari mu tafi a haka ko na ɗauke ki gaba ɗaya na kai ki har cikin motar." Ta san halin Aliyu, kaɗan ne daga aikinsa zai iya aikatawa ba tare da ya ji ko ɗar ba. Tilas ta yi shiru suka fita tana sunna kai motar ta. Motarsa ta ga ya nufa da ita, ta ɗago da kanta tana ce masa, "Amma da ka bari tunda a motata na zo sai na koma ciki ko? Kada Momi ko Uncle Abba su gan mu tare." Ya taɓe baki sannan ya saki ɗan ƙaramin murmushi da ke ƙayatar da fuskarsa. "Kada su gan mu tare, so what? Ai ni dama haka nake so, kin ga daga nan sai su tarkata min matata mu koma inda muka fito." Murmushi ta saki ta mai da kanta don dariyar Aliyun ya bata, ya buɗe mata gidan gaba kusa da shi. Sai da ta shiga ya ɗan kwantar mata da kujerar ya sumbaci goshinta duk tana kallon shi. "Ki zauna a haka don bani so a gane min ke a hanya." Murmushi kawai ta cikin jin kunya, cikin zuciyarta tana cewa idan banda abunsa wa za ya ganni a mota? Duk baƙin gilas ya zagaye nasa ɓangaren ne ya buɗe yana shirin shiga. Wasu 'yan mata su uku suka fito daga reception, ɗaya daga cikinsu ta finciko hannun ɗaya tana nuna mata Aliyu. Damar ta jima tana neman kenan. Tana nema kenan ta ga Aliyu, don haka ta ja hannunta ta rako ta har bakin ƙofar motar. Yana shirin sanya ƙafarsa ya ji an ce, "Ranka ya daɗe, ya kai kyakkyawa." Kusan ya saba jin irin wannan batun a bakin 'yan mata, saboda haka bai juyo ba sai da ya shiga motar ya rufe ƙofar sannan ya ƙasa da glass ɗin fuskarsa a yamushe kamar ya ga kashi. Yake kallonta yayin da ita kuma ta haɗa hannayenta ta zuba masa ido tamkar ya tana zuba murmushi. Neman shiga, "Kina da matsala da ni ne?" Cikin murmushi ta ce, "Yes, babba ma kuwa." Aliyu ya fasa kunna motar da yake ƙoƙarin yi da ɗaya hannun nasa ya dogara hannunsa jikin murfin mota yana shafa sumar shi haɗi da tsare ta da ido. Ya sani sarai ƙarya take dan ya ci karo da mata irin sun fi 100, sai ya mata ƙwarjini domin shi ɗin ba kalar wasa ba ne. Ba tare da ya sake tambayar ta ba, ita da kanta cikin daidaitawa ta ce, "Zuciyata ka sace min. Kuma na jima ina jiran na ga irin wannan da zan sanar da kai." Fadila da ke kishingiɗe cikin motar kalaman suka shiga kunnuwanta, amma sai ta ga meye nata tunda ba a sa da ita ba. Bari ta ga ya drama ɗin za ta kaya saboda kallonta Aliyu ya yi cikin raini. "Ke, ki shiga hankalinki, ni ba sa'an wasanki ba ne. Ba na son shashancin banza." Ya ja tsaki yana shirin tada motar ya kunna ta ya fara ɗan janta yana duba inda zai yi reverse ko haka. "Ko ba ka so na, ni ina son ka wallahi, kuma sunana Mansura." Ya leƙa kansa ta window. "Sai ki ba da himma ko stupid."
Love you. Idan baka so ni ba, ba za ka hana ni in so ka ba. Aliyu Salim, kuma sai na aure ka, na shigo gidanka. Zuciyar 'yan maza ta motsa, ya tsani mata masu naci irin haka. Niyyarsa ya fice ya yi maganinta. Ta kama hannunsa, dariya na shirin suɓuce mata. Haba, son ka fa take tana yi. Son ka take yi baƙin ka ba. Masoyi ai yafi maƙiyi, me laifinta? Tana gama faɗar hakan to dariya ta kubce mata. Ƙyalƙyala dariya take sosai, cak ya tsaya yana kallon ta. Kyawunta ne ya fito sosai, tuni ya mance da wasu ya shagala da kallonta, ita kan bata ma lura ba. Dariyarta take har da toshe baki. A hankali ya kai yatsansa loɓawar nan ta tsakiyar haɓarta da ta ɗauki hankalinsa, sannan ta farga ita yake kallo, ta ƙi ƙoƙarin gintsa dariyar, ta janye fuskarta a kunyace. Ajiyar zuciya sake, kana ya tada motar. Tuni ya manta da wata halitta wai ita Mansura. Fadila ce ma idanunta suka kai gun, ta yi sakwato tsaye. Ta zuba musu ido ita Mansura, sai lokacin ta lura ba shi kaɗai ba ne cikin motar. Tamkar ta fashe da kuka takaici ya cika ta. ‘Yar rakiyar ta kam dariya take ta ƙyalƙyala mata. Ai na gaya miki Mansura, banda abinki, ki duba fa kanki, ki dube shi. Dubi kuma wadda suke cikin motar tare, wanda yake da kamar wannan ai baki ishe shi kallo ba. Ke babu lallai ma ko a 'yar aiki ya ɗauke ki, in dai za ki haɗa kanki da wanda suke tare ɗin nan. Ashar ta ɗirka wa ƙawar, ita kuma ta yi gaba ta fice abinta. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.